Wanda adda shehi, to idan ranar lahira zai tada jama'a tai gabaki ɗayan su, shi zai jagoranta jama'a tai gabaki ɗayan su zuwa ga manzon Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Allah ya ce ranar kiyama ran da za mu kira kowace jama'a bi imamihim, da shugabansu. Kaga Allah bai ce da annabinsu ba ko? To shi babbar isharar da a cikin ayan nan. Saboda inda da annabinsu ko da manzonsu Allah ka nuhi, sai ya ce bi rasulihim ko bi nabiyihim ko? Sai ce da annabinsu ko da manzonsu. Sai ce a'a, bi imamihim, da dai jagoransu. Kaga inda Allah ya ce bi nabiyihim, kaga an san cewa kaf kowace al'umma manzon nan nata guda ɗai ƙarƙashi ne, shi ɗai za a kira ya zo da duk sauran jama'a ta. Amma saboda sirrin da akwai na wali yanda za a samu su ma za su zama jagorori wanda za su jan al'umma su ma su kai su, to sai Allah ya ce bi imamihim, da shugabansu. Kowace kenan kowane zamani ashe akwai wanda a shugaba wanda shine zai zama jagoran al'umman nan, duk wanda sun karbanta sun ka bi shi, to shi zai zama jagoran su ranar lahira an ka tai. Amma ka sani baka da ikon ka ta san ma Allah kai dai mubasharatan, yace gaba da gaba da gaba kace to ni inda Allah ni ran lahira. Ce to ai Allah dai ya ce duk mu ai musulunci, ni musulmi nake, to min rage. Saboda haka ni inda yake ni. In lam ta'rif ahadan min asfiya, yace shewa yace in dai baka san ɗaya daga cikin zababbi ne ba, to baka da ikon ka ce bari ka tasan ma Allah kai tsaye. Kama la tazhabu ila harimi sultani wa lam ta'rif ahadan. Shi yace kamar yadda ka san baka da ikon ka taifa da sarki kuma baka san kowa baka ce kwatsam kai inda sarki kai, to haka nan fa kazalika la tazhabu ila Allah mubasharatan, haka nan baka da ikon ka ta inda Allah kai tsaye, illa biwasilin, sai tare da tsani, sai tare da wanda zai sada ka da shi. Ya lizalika yutawassalu bi akhdhi al-awliya, yace saboda haka aka yi ma mutane wasiya da su riƙe waliyai. Saboda haka ashe ba abun wasa ne ba, sai mutum ya ƙoƙari. To kaga duk wanda ya zanna haka nan duniya ce shi kwatsam bai da jagora, shi bai da wani waliyi wanda ya riƙa wanda zai zama mai tsani zuwa ga Allah, to lalle wallahi ran lahira zai sha mamaki. Saboda yadda duk kaga ana ta dalli duniya, yadda kaga ana yin duniya, to ishara ce ga abin da zai faru a lahira. Saboda nan duniya kamar fim ne. To kaga ko duk kaga ana yin fim, to abubuwan da ka faruwa ne ga zahiri sai a zo a yi kwaikwayon su a yi can. To haka mu ma nan duk abubuwan da ka faruwa ga nan duniya kwaikwayon abin da zai faru a lahira ne Allah ka gwada mana. Kaga yanzu nan duniya sai ka zo ka ce kai kana son ka zama kila ka samu yanzu misali a ce kana son ka samu da gwamna, shikenan sai ka ce kawai kana da buƙata wadda kana son gwamna ya baka wata kwangila, sai ka ce kai ni babu ruwana da kowa fa, ni ma dan ƙasa nake, eh ina da iko in ta bani kwangila bari dai. To ta wacce hanya zaka samun ta? Kaga bai yiwa. To ko wata alhurma haka bai da kai, ko da ganin ne ɗaya ka so kai ba komai ka so ma ya ma ba, ka dai gane shi ɗaya ka gaishe shi misali, wa kai na haka ɗaya kana zuwa. Kaga dole sai da wanda zai sadar da kai da shi, sai ka samu wanda zai haɗa ka da shi ko. To ballantana Allah, ballantana mutanen Allah, ballantana ka tai lahira da ta. To ka ku ga can da babu wata alhurma wadda za a yi ma in ba ka riga ka same ta tun daga nan duniya ba. Duk abin da za ka gani ya bayyana lahira, to shi abin da ya faru duniya ne kawai. Can babu wani ƙoƙari da za ka yi, can babu mai son ibadarka, babu mai son sallarka, babu mai son azuminka, duk wani aiki alheri da za ka yi can babu mai so ne, saboda bai da amfani can, ya riga ya ƙare. Nan duniya ne za ka yi nai, sannan ka tafi lahira ka isko shi. To saboda haka ashe dole dole kowa ya ƙoƙari ya dage tun nan duniya ya samu abin da an rabo ne. Saboda gwargwadon ƙoƙarin da ka yi nan duniya, to shikenan shi an rabon ka lahira.